A labaran za ku ji cewa Majalisar Wakilai za ta ƙara Naira biliyan 50 a kasafin ma'aikatar tsaro. A kuma labaran za ku ji cewa farashin litar mai a ƙasar nan zai sake haura Naira 1,000. Daga ƙetare a labaran kuma za ku ji cewa an lalata mutum-mutumin tsohon shugaban ƙasar Ghana. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Laraba 15 ga watan Janairun shekarar 2025. Ga labaran bi da bi. Kwamitin Tsaro na Majalisar Wakilai ya yanke shawarar ƙara Naira biliyan 50 da aka ware wa ma'aikatar tsaro a kasafin kuɗi na shekarar 2025 domin yaƙi da matsalar tsaro. Shawarar ta biyo bayan ƙudurin da ɗan majalisa Philip Agbese ya gabatar yayin zaman kare kasafin kuɗin ma'aikatar da Ministan Tsaro Bello Matawalle ya halarta. Matawalle ya bayyana cewa rashin wadataccen kasafin ya kawo cikas ga ayyukan sojoji, ciki har da samar da kayan aiki, gyara bariki da kuma kula da jin daɗin jami'an tsaro. Ya bayyana cewa adadin kuɗin da aka ware bai isa magance manyan matsaloli kamar sayen motocin yaƙi, biyan kuɗin inshorar ma'aikatan sojoji da suka rasu da kuma inganta yanayin rayuwar jami'an tsaron. Ya tabbatar wa 'yan majalisa cewa idan aka ƙara kuɗaɗen ma'aikatar, za a iya magance matsalar 'yan bindiga cikin watanni 2. Shugaban kwamitin Babajimi Benson ya jaddada muhimmancin ɓangaren tsaro wajen tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a faɗin ƙasar nan. Ya kuma yaba da jajircewar sojoji duk da ƙarancin kuɗaɗen da suke fama da shi, inda ya bayyana cewa magance waɗannan matsalolin ya zama wajibi don tabbatar da tsaron ƙasar nan. A nan kuma babban layin wutar lantarki na ƙasar nan zai ci gaba da fuskantar matsaloli sakamakon gazawar gwamnati wajen gyara wani muhimmin layin lantarki a arewacin ƙasar nan saboda rashin tsaro da ake fama da shi. Ministan wutar lantarki Adebayo Adelabu ne ya bayyana haka yayin da yake magana a zaman kare kasafin kuɗin shekarar 2025 a gaban kwamitin haɗin gwiwa na Majalisar Dattawa kan wutar lantarki. Adelabu ya bayyana tasirin layin Shiroro Kaduna Mando da ya lalace, wanda baya aiki tun bayan lalata shi da aka yi a watan Oktoba shekarar 2024. Wannan gazawar ta sanya matsin lamba sosai a kan babban layin, wanda ke haifar da faɗuwarsa akai-akai. Ministan ya jaddada cewa yayin da ake ganin layin lantarki zai ci gaba da faɗuwa, gwamnati ta mai da hankali kan rage yawan afkuwar hakan. Ministan ya kuma bayyana shirin amfani da kuɗin da suka kai Naira biliyan 36 wajen rabon tiransfoma a ɓangarori daban-daban na ƙasar nan. Hukumar kula da gidajen yari ta ƙasar nan ta kira a samar da tsari mai kyau da zai rage yawan cunkoso a gidajen yarin ƙasar nan, inda yanzu haka yawan fursunonin da ke jiran shari'a ya kai 48,932. Da yake jawabi a wani taron tattaunawa da jami'an hukumar a ranar Litinin, muƙaddashin shugaban hukumar kula da gidajen yari ta ƙasar nan ya ce cunkoson da ake fama da shi a gidajen yarin ƙasar nan ya zama babban barazana ga aikinsu. CSC Musbahu Lawan Ƙofar Nasarawa shi ne kakakin hukumar gidan yarin reshen jihar Kano, ya ce lallai gidan yari suna cikin wani hali, inda ya ƙara da cewa akwai buƙatar a samar da tsari mai kyau domin rage cunkoso. A nan kuma ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasar nan wato IPMAN ta ce farashin litar man fetur a gidajen mai zai zarta Naira 1,000 nan da 'yan kwanaki masu zuwa. IPMAN ta ce ƙarin ya zama dole sakamakon ƙara farashin da hukumar fitar man fetur da sanya ido kan sayar da shi ta NMDPRA ta yi. Alhaji Salisu Tantan, shugaban ƙungiyar dillalan man fetur ta arewacin ƙasar nan wato IPMAN, ya shaida manema labarai cewa a shekarun baya man fetur daga ƙasashen waje ake shigo da shi. Sai gashi kuma bayan matatar man fetur ta Dangote ta fara aiki sai aka daina shigo da man. A lokacin da ake shigo da mai daga ƙasashen waje akwai harajin Naira 10 kan kowace lita da duk wanda ya shigo da mai yake biyan hukumar NMDPRA. To a yanzu saboda an daina shigo da man sakamakon matatar mai ta Dangote, sai dillalan man suka daina biyan wannan harajin na Naira 10 kan kowacce. To amma a yanzu hukumar NMDPRA ta ce dole sai dillalan da suke ɗauko mai daga matatar Dangote su dawo da biyan wannan harajin da suke biya a baya. Rahotanni sun ambato cewa defo-defo na ƙasar nan sun ƙara kuɗin litar man fetur zuwa Naira 950 a ƙasar nan. Daga ƙetare, mutum-mutumin tsohon shugaban ƙasar Ghana wanda ya ƙaddamar a ƙarshen shekarar da ta gabata ya gamu da fushin al'ummar ƙasar. Ƙaddamar da mutum-mutumin a ƙarshen zangon mulkinsa ya haifar da cece-kuce da suka, inda wasu 'yan ƙasar ta Ghana ke cewa hakan na nufin yabon kai.
Sai dai wasu na ganin mutum-mutumin alama ce ta nuna irin gudunmawar da Akufo-Addo ya bayar ga ci gaban ƙasar Ghana. Tun a wancan lokacin ne aka fara harin lalata mutum-mutumin, inda 'yan sanda suka ce suna ƙoƙarin kama waɗanda ke da hannu tare da yi musu hukunci daidai da abin da suka aikata. Sai dai a ranar Litinin wasu kafofin sadarwa sun nuna hotunan yadda aka lalata mutum-mutumin da kansa a ƙasa. A makon jiya ne Akufo-Addo ya sauka daga mulkin ƙasar bayan ya yi zango biyu. Duka-duka a ƙarshen labaran duniyar kenan, amma kafin sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran tun da fari kun ji cewa Majalisar Wakilai za ta ƙara Naira biliyan 50 a kasafin ma'aikatar tsaro. A kuma labaran kun ji cewa akwai yiwuwar farashin litar mai a ƙasar nan zai sake haura naira 1,000. Da ya ƙetare a labaran kuma kun ji cewa an lalata mutum-mutumin tsohon shugaban ƙasar Ghana Akufo-Addo. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, TikTok da kuma shafinmu na Instagram domin samun rahotanni, shirye-shirye da kuma labarai da zarar an ɗaura. Bisalam.